Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau a cikin wannan shirin namu na Duniyar Mu a Yau. Yawa, a cikin wannan makon muna tare da bakinmu, wato kamar
Zainab Muhammad, wadda an fi sani da Diana.
Da kuma
Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Manya.
To, kun ji sunan waɗanda muke tare da su a cikin wannan shirin na wannan makon. A cikin bakin da muka gayyato, muna so su faɗa mana cikin maza da mata waɗanne suka fi ba da gudunmawa wurin aikata fasadi cikin bukukuwan sallah, shagulgulan sallah da ake yi a duk shekara. Bari mu fara da wato Ɗan Manya kenan.
Malam Kainuwa, ai ko ba gaya maka ba, ka san mata su ne suka fi bada gudunmawa wajen aikata baɗala.
Wato kana nufin cewa mata kenan sun fi ba da gudunmawa sosai?
Sosai kuwa, saboda mata su ne waɗanda suke bada gudunmawa sosai.
To, kun ji abin da wato Ɗan Manya ya faɗi, bari mu ji ta bakin Diana.
A gaskiya ni kuma a nawa gani maza ne sun kafi ba da gudunmawa a bukukuwan sallah.
Kina nufin cewa wato maza sun fi ba da gudunmawa da a ciki, sun fi ba da gudunmawa sosai a cikin shagulgulan da ake yi na sallah, wato wajen aikata fasadi da ake da sauransu.
Tabbas kuwa maza sun fi.
To, yanzu Diana, me yasa ka faɗi haka?
To, abin da yasa na faɗi haka, sai ka ga yarinya tana da saurayi, za ta zo ta aza mishi lalura. Kuma sannan idan ta aza mishi laluran nan, shi fa ba wai a banza zai mata ba. Dole za ta kai kanta inda yake. To kaga duk abin da ba za a baka dan Allah ba, kaga an yi a banza.
Wato kina nufin cewa maza su suke ba da wannan gudunmawa domin su suke cire abin hannunsu su ba da.
Tabbas maza su suke yi.
To, yanzu ba ki gan cewa ku ne kuke fara buɗe wa maza ƙofa har su ɗauki abin hannunsu su baku?
To, ba zan ƙi magana ka ba, ka san ko matan ma kala kala ne. Ka san akwai mata masu kwaɗayi, akwai kuma matan da abin duniya bai dame su, amma mafi yawancin su yanzu mata masu son abin duniya su sun kafi yawa.
To, masu sauraron mu, kuna jin bakin abin da Diana ta faɗi. Yanzu bari mu ji daga bakin Ɗan Manya, shi kuma menene zai ce. Ɗan Manya, ka ji abin da Diana ta yi magana a kai, cewa ku kuka fi bada gudunmawa domin ku kuke ba su kuɗi, ko in ce kuke dai haska musu har suke tafiya a cikin wannan shagulgulan da ake yi da kuma wayannan ɓarnar da ake aikatawa.
Gaskiya Malam Kainuwa, in gaya maka maganar gaskiya, mata su ne suke bada gudunmawa, saboda idan kai la'akari da cewa namiji ko yana son ya yi iskanci ko yana son ya aikata baɗala, idan har bai haɗu da mace ba, ba zai iya aikatawa ba. Kuma da take maganar cewa wai mu muke ruɗe musu idanu mu nuna musu kuɗi, su ne ke na makwaɗaita. Don haka abu ɗaya ne, idan har ana son a samu mafita a ciki, shine mata su ji tsoron Allah, domin mata da yawa gaskiya babu tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Malam Kainuwa, zai maka tambaya guda ɗaya. Idan har aka ce ka yi magana da mace za ku yi abu da ita, idan kuka haɗu da ita, shin za ku aikata ko ba za ku aikata ba?
Za mu aikata.
Amma idan bata bari kuka haɗu ba?
Ba za mu aikata ba.
Kaga waye ba da gudunmawa?
To, bari a ji ta bakin Diana me za ta ce a kai. To Diana, kin ji abin da ya faɗi, ke me zai kara akan abin da ya ce?
To haka ni da magana shi, idan har baki kai kanki ba, babu yadda za a yi a yi lalata da ki. Dan haka kin ka gan ke kin ka kai kafafuwanki da kanki, da haka ko an lalata ke kin ka kai kanki da kanki.
Kina nufin cewa kenan dai mata su ne jagoran wannan abin gaba ɗaya. Kenan dole sai sun ba da dama sannan har maza suke samun daman da za su zo su yi wannan barna.
Tabbas mata suke ba maza dama sannan su aikata barna.
To, jama'a masu sauraron mu, kun ji abin da Ɗan Manya ya faɗi, sannan haka kun ji abin da Diana ta ce. Yanzu za mu ji irin shawarar da wato waɗanda muka gayyato bakinmu na wannan makon, shawarwarin da za su ba da gare mu, wato waɗanda zai amfane mu ya amfani zuri'anmu. Malama Diana, wani irin shawara za ki ba da zuwa ga 'yan uwanki mata?
To, shawara guda ne zan bayar. A matsayinki na 'ya mace, ya kamata ki kama mutuncinki da kuma darajarki a duk inda kike. Wato Allah ya ba mata girman da su karan kansu ma ba san da wannan girma ba. Idan baki da abu, ki yi haƙuri, sannan kuma duk abin da an ka miki gidanku ki yi haƙuri, ba sai kin fita kin je kin lalatar da rayuwarki ba kin dawo. That means tarbiyyar da an ka baki a gida ta watse.
Kin ga mu yi haƙuri, sannan kuma kwaɗayin nan ba zai kai mu ko ina ba. Mu ja zuciyar mu nesa, mu fi ƙarfin sheɗan. Insha Allah in dai ka fi ƙarfin zuciyarka, komai zai daidaita, wata rana kuma sai labari.
To muna godiya, Diana. Yawa, ɗan manya, ka ji shawarar da Diana ta ba da zuwa ga wato 'yan uwanta mata. Yanzu kai muna so mu ji shawarar da zaka ba da zuwa ga 'yan uwanmu maza ga baki ɗaya, wanda zai amfane mu da kuma sauran 'yan uwanmu.
Masha Allah. Malam Kainuwa, shawara ɗaya ce zan ba 'yan uwana maza, ita ce ya kamata mu ji tsoron Allah. Abinda Zainab ta faɗa cewa mu muke nuna wa mata kuɗi, gaskiya haka ne. Wani lokaci Allah yakan baka dama ka yi amfani da ita domin ka biya buƙatarka. To gaskiya yana da kyau mu maza mu san cewa fa Allah zai tambaye mu duk abin da muka aikata. Sannan duk abin da za ka yi da 'yar wani ko ƙaunar wani ko yayan wani, kar ka manta fa kai ma kana da ƙanwa ko kuma yaya ko kuma kai ma za ka haifa. To don Allah idan za mu taimaka musu, mu taimaka musu don Allah, ba wai don neman wata buƙata daga wurinsu ba. Abu na biyu kuma shine duk mutumin da ya ƙare ibada, bikin sallah ya zo, ya yi tunani ya saba ma Allah, to ina tunanin gaskiya ibadar da ya yi akwai gyara. Domin duk mutumin da ya yi ibada, in dai har Allah ya karɓe ta, ba zai tunanin ya saba ma Allah bayan an sha ruwa ba. Ya kamata mu maza mu ji tsoron Allah kuma mu dage da yin addu'a, Allah ya ƙara shiryar da mu kuma ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi. Allah ya karɓa mu.
To alhamdulillah, mun gode ɗan manya.
To shikenan.
To kun ji shawarwarin da bakinmu suka ba da wato zuwa ga 'yan uwanmu. Diana ta ba da shawarwari zuwa ga mata, haka ɗan manya ya ba da shawarwari zuwa ga 'yan uwanmu maza. To Allah ya sa mu dace. Wato a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na duniyar mu a yau. Fatan kun ƙaru da faɗakarwar da muka kawo muku a cikin wannan tattaunawa da muka yi da baƙinmu, wato Diana da kuma ɗan manya. To ku tarbe mu a sati na gaba. Wato ku tarbe mu sati mai zuwa, Allah ya kai mu, za ku ji mu da kuma sababbin baƙin da za mu gayyato, wato da abokin aiki na za ku kasance wannan lokacin Allah ya yarda. Na gode.